بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da miƙa godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komai, wanda ya tabbatar da mu a wannan rana domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka, kamar yadda muka saba a wannan majalisi mai albarka. Inda yau muna ranar Lahadi, wanda yake wato 4 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 21, 22 na ko ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Inda jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin Alkur'ani, a ƙarshen aya ta 13, inda yau za mu ci gaba daga farkon aya ta 14, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minal ladhina qalu inna nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Wa sawfa
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce wa minal ladhina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suka ce lallai mu ne nasara, Allah ya ce akhadna mithaqahum, mun riƙe alƙawarinsu, amma me ya faru? Farasu hazzan mimma zukiru bihi, sai suka manta da wani ɓangare na abin da aka tunatar da su da shi. Da aka yi haka Allah ya ce fa agaraina bainahumul adawata, sai muka rura wutar gaba a tsakaninsu, wal bagaba da kiyayyar juna, ila yawmil qiyamati, wato har zuwa ranar alkiyama. Dama haka Allah yake lamarinsa, sai kun ware kuna shuka tsiya, kuna ganin ba za ku ba Allah ba, ba za ku bari a ba hanyar Allah ba, sai Allah ya gwara kanku, sai ku addabi junanku, ku zame wa juna fitina. Waja'alna ba'dahum li ba'dhin fitna, wannan ya damu wannan, wannan ya damu wannan, wannan ya hana wannan addini, wannan ya hana wannan addini, kuma duk ba hanyar Allah ba ne ba ake kai. To a irin haka sai su kuma mutanen Allah, mutanen kirki, su huta da fitina ku, sai su yi addinin su, saboda ku kanku kun ishi junan ku fitina. To shine Allah ya ce fa agare na bainahum al'adawata, sai muka rura wutar gaba, wal baghdha, da kiyayya, kin juna, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar qiyama, bainahum, tsakanin su. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un, da sannu Allah zai ba su labari da abin da suka zama suna aikatawa. Babu abin da zaka aikata Allah bai baka labari shi ba. Shi yasa Allah ya ce a ranar qiyama, ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, bal al insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Allah zai baka labarin abin da ka aikata da wanda ka jinkirta baka aikata ba, kana so sai nan gaba. Eh, ka tara tsiya, kana cewa ai kai dai bari kawai, Allah ya kai mu baɗi, ai za mu tsula tsiya. Tsiyan baka yi ta baka aje ne, sai baɗi za ka yi, sai ka mutu, to tana nan. Sai Allah ya ce ba kai ne kake so a kai ka baɗi ka tsula tsiya ba, to ga tsiyan nan. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Domin shi Allah alimun bi zati sudur ne. Kayi niyyar aiwatarwa baka aiwatar ba ma ya sani. Ka aiwatar a ɓoye ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Babu abin da yake buya wa Allah face Allah ya san shi. Shi ne abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗi.
Yace zai ba su labari game da abin da suka zama suna aikatawa. Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Qad ja'akum.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, qad haqiqa ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran, yana bayyanawa a gare ku kathiran da yawa, mimma kuntum, daga abin da kuka kasance, tukhfuna min alkitabi, kuna boyewa na daga wannan littafin, wa ya'fu an kathir, haka nan yana yafiya da yawa ma a haka. Malam, sai ka ɓoye abu, sai Allah ya turo manzo ya tona maka asiri. Shi yasa ai zaka ga ana wa'azi kawai sai wani ya ce da shi ake, saboda ai wanda ya san sirrinka ne ya turo da magana. Ha, baka ji ba? Sai ka ji Ubangiji subhanahu wataala lokacin yana ba da labarin wani wanda aka zo ana wa'azi, ha, fa qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, ha, thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun yusar. Yace wannan tsafi ne ai. Yayi nazari, yayi tunani, ya ce wannan ai da mu ake. Malam, ka san sanin sirrin mutum sai Allah. Allah ne yake fede sirrin mutum har wutsiya ya ji, kuma haka ne, kuma bai da damar musawa, ba yanda ya iya. Eh, shi yasa in ba gani ba sai ga to ya aka yi ma mutum ya san wannan. To saboda maganar Allah ce. Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi. Ka ɓoye abu, Allah ya ce wanda ka ɓoye kaza. Ka duba kisar Annabi Isa mana. Yace wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ka ci abu ya ce ka ci kaza. Ka baro kaza a gidanka ya ce a gida ka ɓoye kaza. Ba dai taka maka ka zo ka ce wallahi ba ni da kuɗi. Ce kaiwa ne. Ce ba dai gaskiya dai. In aka je ban kaɗan fulan ka, tsakani da Allah nawa ne a gurin? Eh? Ya ce to a bar na ban kaɗan fulan ma, tsakaninka da Allah ƙarƙashin katifarka nawa ka ɓoye? Wannan ramin da ka je kai a gefen ban ɗaki ka bari sai tsakar dare ka samu leda ka zuba kuɗin nan ka ɓoye, tsakaninka da Allah nawa ne a ciki? Eh? Ya san sirrinka, to ba yadda ka iya. Dan adam ne, saboda bai san kai ba sai ka faɗa duk abin da ka ga dama kuma ka wuce abinka. Amma shi Allah ba a mai wannan. Haka nan wa ya'fu an kathir, yana yafi yadda yawa. Wannan ka lura da abin da Alqur'ani yake koya maka a nan gurin. Ba komai ne dan ka san mutum yana da matsala zaka zo ka ritsa shi ka ce sai ka faɗi komai ba, haka ake yi ba. Ko sulhu ka zo yi, aka ce wasu sun samu matsala, ko ma'aurata ko abokai, kar ka zo ka ce sai an feɗe komai. Ka gane? Daga ka fahimci maganar ta fara ɗaukar seti, sai ka ce to a dakata haka, ba sai an faɗi komai ba. Kowa dai ya san inda yake da kuskure. Guri kaza tsakani da Allah wani kuskuren ka ne, kai kuma guri kaza wani kuskuren ka ne. Kar a zo a yi takon gaba kwan baya a ce to ba ka ce kaza ba ƙarya ne, rana ba na kanka a guri kaza ba ka je ba, kuma ai akwai shaida, wani ma ya gaya mun kaza, an ce ka yi kaza, an yi kaza, ko ka ɗauka ba mu sani ba ne, kai ta ƙure shi, ba a haka. An gane? Lallaɓawa ake yi sai abin ya tafi daidai. Ka lura ka gani a cikin kissar da aka kawo a cikin suratul Ta'rif tsakanin annabi da iyalinsa, lokacin da ya zo yana ba da labari, wa is asarra nabi ila ba'di azwajihi haditha ko falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba. Ai ba duka ya faɗa ba, sai ya faɗi wani abin, amma wa a'rada an ba, sai ya bar wani abin. To in kana so ku shirya da mutum haka ake yi. Kana sana zaka bar mai ƙofa, in ya waske sai ka bar shi. Ta ai wallahi kaza ɗin nan da aka yi, ai ranar kaza ne, ban san kaza, ka san ya sani, amma sai ka ƙyale shi, saboda mai ba a takure, sai ka ƙyale shi ya fita, la'alla daga nan wataƙila ya kiyaye. Amma in ka zo ya biyo nan ka tare, ya ƙara biyo nan, ce to an yi din, kaga abin ya koma faɗa kenan. Ce to shi kenan mutum malam ba zai sarara ba. Kaga abin ya koma, to ba haka ake so ba. Sai ka ba mutum ƙofa da kansa, in ya fita shi kenan, sai kuma ya dora. To shi yasa nan ya ce wa ya'fu an kathir. Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, haqiqa tabbas Wani haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun mubin, da wani littafi mai bayani, alqur'ani kenan. Qad ja'akum min Allahi nurun, manzan Allah ne ya zo, shine nurun din. Wa ya ce annabi ba haske ba ne? Malam, ka san wasu ba sa so ji an faɗi wannan maganar. Ka gaya min to hasken da ya kai annabi. Ai Allah haske ne, annabi haske ne, alqur'ani haske ne. A ina ne Allah ya zama haske? Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Annabi wato a nan ya nuna me? Allah haske ne. Shi yasa aka kawo shi a suratul nuri, sura ta 24 a cikin alqur'ani, aka sa mata ba suratul nuri saboda tabbatar da hasken Allah. Nan kuma annabi ya zama haske. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kitabun din shine alqur'ani a nan, nurun din annabi ne. Shi kuma alqur'ani a cikin Suratut Taghabun Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Anan kuma alqur'ani shine hasken. Tabbatar Allah ya zama haske baya hana annabi ya zama haske. Annabi ya zama haske, wannan baya hana alqur'ani shi ma ya zama haske. Shi yasa ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Shi yasa ake so ya zama mutum yana tadabburin alqur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'an amma ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min 'indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sai kana tadabburin alqur'ani, kar ka ji wata kalma a can ta zo da ma'anar kaza ka ce dole duk inda ka ganta alqur'ani wannan ma'anar za a bata, ba za a bata wata ma'ana wanda suke sabanin wannan ba. Alqur'ani ya girmi wannan. Yana iya zuwa ka ji kalma ɗaya tana zuwa da ma'anoni daban-daban daban, ko ka ji ma'ana ce guda ɗaya amma ana ambata su da kalmomi daban-daban, wannan a jefa ta anan, wannan a jefa ta anan, gwargwadon kowane bagire da irin kalmar da ta dace da gurin. Shi yasa zaka ji, mu ɗau misali, kaman mafi yawa zaka ji in ana so a faɗi tsoro da larabci za a ce khawfu, ko allazi azabahum min ju'in wa amanahum min khawfin, kaga tsoro ne. Wani gurin a kira shi da alfaza'u, la ya'zanuhumul faza'ul akbar, shi ma tsoro ne alfaza'u. Wani gurin a kira shi da arrau'u, falamma zahaba an Ibrahim arrau'u wa ja'alu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Dukkan ma'ana ce ta tsoro tsoro, amma kowace kalma ana jefa ta ne da inda ya dace da ita. Shi yasa kasantuwar kaga wata kalma a nan ta zo da ma'ana kaza, ta yiwu a wani gurin ka ganta ta zo da wata ma'anar akasin wannan. Shi yasa a nan ya ce kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga wurin Allah da wani irin littafi wanda yake mai bayani. Ka gaya mun littafin da yake bayani irin Alqur'ani. Babu abin da Alqur'ani yake koyewa. Daga kaga ka baka gane bayanin Alqur'ani, to kai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ka shiga masifa idan a tausaya maka. Eh, Allah ya magana kace baka ganewa, kuma ya ce dole sai ka bi shi, kuma ya turar Qur'ani ya ce kai aiki da shi, kai ko baka gane maganar. Ya za a yi kenan? Kana nufin ba za ka yi aikin ba ne ko kuma me za ka ce? To wannan littafin fa tambayar ka za a yi fa, za a je a tsaye da kai ne gaban Allah a ce to Qur'ani muka turo maka, an ce ayi kaza a cikin Qur'ani kai, sai ka ce ai ban gane ba. Ba gane maganar sallah ba, a ce to a bata mu tafi zakka. Maganar zakka ba ka gane, ce to ai ban gane ba shi ba. Ce a to ba tafi magana aure tunda ita ba gane ba, a bar wannan. Ka gane? Ce ban gane ba. To ya maganar riƙon amana? Ce ai ita ma ban gane ba. Azumi ba ban gado ba gane Qur'ani ba, ga ce to Allah ai. Ce to shikenan, tsaya ana ba komai. Eh, in kaga Maliku yayi arewa da kai, ce wa nado ya Maliku ne kaza alina rabbu qala innakum makisuna, to wannan ka samu kanka bala'i, magana ta kare. A to me za yi da kai? Baka gane maganar Allah? An ce kuma littafin kitabun mubin ne, innahu laqawlun faslun, zance ne rarrababbe, wa kullu shay'in fasallahu tafsila, ma faradna fil kitabi min shay'in. Kace kai duba ka gane ba, to ka kai duka ne maganin ka kawai kenan. Wala hum maqami'u min adidin, kawai zaka gane kenan. Allah ya kare. Ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Daga ina yake fitar da su?
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Daga nan fa?
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Ya hadi, yana shiryarwa, bihi, Da shi alqur'ani Allahu Allah. Allah yana shiryarwa da alqur'ani. Allah yana shiryarwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahdi bihi Allah. Allah yana shiryarwa da wannan littafin. Wa yake shiryarwa? Manittaba ridwana, wanda ya bi yardarsa. Ka bi yardar Allah, sai Allah ya shiryar da kai. Ina yake shiryar da shi? Subulas salami, hanyoyin aminci. Subul jam'i ne na sabil. In an ce sabil, hanya ɗaya. Subul jam'in sabilu ne, hanyoyi. Sai ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Ashe kaji Allah ne mai shiryarwa. Shi yasa ka daina mamakin kaga ana ta bayani wani bai gane ba. Ai annabi ma sai da Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Wani annabi ma yana son shi da shiriya, amma Allah bai rubuta zai shiryu ba. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ba yadda, ba wani waliyi masoyin da zai iya shiryar da shi, babu wani murshidi da zai dora shi a hanya. In dai Allah ya batar da kai, to ba yadda ka iya. Man yudlilillahu fala hadiya la wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wanda dai Allah ya batar da shi, to ba shi da mai shiryarwa. An gane? Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Inna Allah kana aliman hakima yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah shi yake ganin dama ya shiryar da wanda ya so. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi. Sannan yana fitar da su daga dufai na jahilci, daga dufai na kafirci, ila nuri, zuwa ga haske na musulunci, bi iznihi, da izinin Allah. Wannan duka yana faruwa ne da izinin wa? Yana faruwa ne da izinin Allah. Ka san hanyoyin duhu suna da yawa. In shaidan yayi nan da kai ka waske, sai ya taro ka nan da kai. Tunda dama ai yayi alkawari ba ta hanya ɗaya zai zo maka ba. Yace thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace sai na zo musu ta gaban su. In shaidan ya zo ma ta gaba baka bi ba, sai ya koma ta baya. Eh, ya zo ta baya baka bi ba, sai ya dawo ta dama. Ya zo ta dama baka bi ba, sai ya koma ta hagu. Wannan fa shine abin da yake faruwa a dan adam. Shedan ya zo ya ta saka a gaba, ya ce to kai kaka musulunta bana. To gashi kai musulmi ne, an riga an haife ka musulmi, ya ga ba za ka yarda da wannan ba. Sai ya ce to shikenan kaka yi azumi. A ya ga ka ki yarda da wannan, to kaka yi zakka, ka ki yarda, to zama barawo. Ya ka ki zama barawo. A'a, zama dan daba, baka zama, zama dan ta'adda, duk ka ki zama. Ya ce to tsani masu Qur'ani. In baka yi wannan bai ce to ki annabi, kaka so annabi. Dole ne sai ya dan yaga, sai ya dan yagi na miya. Ba zai baka haka ba. Ya baka salin alin a je lahira ba ta inda ya yagi na miya, a shi ba haka yake so. Ya fi so in ka waske nan ya biyo ta nan. In ka waske ta nan ya biyo ta nan. Malam, ka duba shaidan fa da tsiya. Da ya je ya samu annabi Adam a cikin aljanna. An gaya musu an ce wala taqraba hadhihi shajarati fatakuna min zalimin. Allah ne bai faɗa. Amma ya je ya same su ya ce wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Malam, ka ji wasu manya manyan maganganu fa. Yace wai ba dan komai aka hana ku ba, Allah ya hana ku sai dan ku zama mala'iku guda biyu. Waye ba ya sai zama mala'ika? Ko kai na san yanzu aka ce ka dira daga nan zaka zama mala'ika, ai sai dai mu riƙe ka. Amma na san sai ka gwada. Ka diro daga benen nan. Wa ba ya so ya zama mala'ika? Yace kai aw takuna min al-khalidina, ko ku zama daga cikin masu dawwama. Yanzu da Allah inda da maganin mutuwa an san akwai shi ko nawa ne. Wani wallahi mala zai tattare duk abin da yake da shi duniya ya koma daga shi sai rigar jikinsa, wallahi zai sha. Wallahi rigar jikin nashi ma sai da ita ya daura ganye. Ya je ya sha maganin mutuwa. Ya tabbatar da kai wa zai mutuwa. To ya ribace su da wannan.
Kai wa qasamahuma, ya musu rantsuwa, yace inni lakum la minan nasihin. Nasiha, wai ka ji shedan da yake nasiha ka, la ilaha illallah. Ce inni lakum la minan nasihin. Daga nan fadallahu ma bi guru. Eh, to haka al'amarin yake tafiya, sai kai taka tsantsan rayuwa. In ba haka ba, yanzu nan shedan zai zamar da kai. Yace wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yana shiryar da su zuwa ga hanya tsayayya, zuwa ga aljanna. Allah ya taimake mu. Allah ramma laqad kafara allazina.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Me yace?
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce laqad, haqiqa, tabbas, harfu tahqiqi ma al-madi kenan inji malaman nahwu. Ce kafara alladhina, sun kafirta, alladhina, waɗanda, qalu, suka ce, inna Allah, lallai Allah, huwa al-masih ibn maryama, shine al-masih Isa ibn Maryama, Isa dan Maryam. Suka ce ai Allah fa shine wannan Isa dan Maryam, wannan al-masih fa shine Allah. Malakai kace eh akwai waɗanda fa a gaban su aka haife shi, amma suka ce shine Allah. Ran da aka haife shi ma har tare mahaifiyarsa suka yi, suka ce ya hukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, fa asharat ilayhi fa qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Sai suka tare mahaifiyarsa suka ce ya hukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in, mahaifinki babanki ba mutumin banza bane, wa ma kanat ummuki bagiya, ita ko mahaifiyarki ba yawon karuwanci take ba. Kaga magana ta girma. Fa asharat ilayhi, sai ta yi ninu biya gare suka ce qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta ya za mu magana da wanda ya zama yana cikin zanin goyo kuma dan yaro jariri? To amma da tafiya zai tafiya, me yace musu? Qala inni Abdullahi, yace ani bawan Allah ne, atani alkitaba. To daga nan an daina mamakin yadda aka yi aganta da goyo, an dawo mamakin shi kuma. Ka san in kaga ana mamakin wani abu, wanda ya fi shi bai zo bane. Eh, kana cikin mamakin wani abin, daga wani mamakin ya zo ya buga ma kai, sai ka tashi daga wannan mamakin sai ka koma da sama da shi. To yanzu jariri ya fara magana, magana ina ta samo shi kuma bai tabbata taso ba, sai aka koma kuma magana, to ya aka yake magana kuma? A to wanda aka haife shi a gaban su ba kuma wasu kuma suka ce wai shi Allah ne. Wasu suka ce ba shi ba, mahaifiyar ma Allah ce. Shi yasa Allah zai tambaye shi a ranar kiyama. Yace a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne wanda ka ce wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata a matsayin alloli guda biyu bayan Allah? Me yace? Kala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. An tambaye shi yace Allah in na faɗa ka sani, ka san abin da ke raina, ni ban san abin da ke ranka ba. Allah kai ne masanin gaibi. Abin da Annabi Isa ya faɗa kenan. To amma duk da haka wasu suka ce Allah ne shi. Shi yasa anan Allah ya ce sun kafirta. To sai Allah ya ce kul ka ce, ka san malam ƙalubale ka faɗi magana a jira maka aikace kace da ita yanzu sai Allah, kuma ka rasa amsa gaba ɗaya. Allah ya ce kul ka ce faman yamliku min Allah shay'an, wane ne ya mallaki wani abu daga wurin Allah, in arada an yi hulikal masiha bana Maryama, in Allah ya so yayi nufin ya kashe shi Almasihu Isa bana Maryama, shi Isa dan Maryam din, Allah ya turo mala'ika ce ɗauko min ransa, tunda kun ce shine Allah, waye zai iya hanawa? Kai ba shi kadai ba, wa ummuhu, mahaifiyar da ta haife shi kuka ce ita ma Allah ce, Ya ce ita ba a ɗauko ranta rana ɗaya, a ɗauko ran mahaifiyar, a ɗauko na ɗan, me za ku yi? Kai, ba iya su ba, wa man fil ardi jami'an, da duk wanda ke cikin ƙasar nan, in Allah ya ce kwaso min ransu, akwai wanda zai hana? To yanzu wanda zai iya ɗaukar ran mutum a ranar, ya ɗauki na mahaifiyarsa, kuma a rasa yadda za a yi da shi, sa'an wannan ɗin ne? Ai ba sa'an shi ba ne ba. Kai, ko a duniya wanda zai kashe kai, kashe mahaifiyarka kuma a rasa yadda za a yi da shi, ai yafi ƙarfin ka ne. Ai ƙarfin ka yafi. Kuma ka gaya mun, in ba Allah ba, wa yake zuwa ya ƙarar da gida guda kuma a dinga gode mai? A rana ɗaya mutum ya rasa mahaifiya, wani ya rasa mahaifi a ranar, ya rasa mata, ya rasa yaya, ko hatsari ko gobara ko wani abu ko wata annoba, kuma a zo da kansa ana ya haƙuri, yana alhamdulillah, yana gode wa Allah, kuma Allah ne ya ɗauka, ya ɗauki ran. Ba inda za ka kai ƙara, ba za ka yi bore ka ce ba ka yadda ba. To malam, in mutum zai iya boran mutuwa, yayi a karan kansa mana. Eh? Ai shi yasa Allah ya faɗa a suratul qiyama, ya ce kalla idza balagati taraqi wa qila man ra wa dhanna annahu al-firaq wal tabbati saqu bi saq ila rabbika yawma idhin al-masaq, ko ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Za a zo garan mutum ana gani zai fita, duk gurin an gane wane yau mutuwa zai, amma ba wanda zai iya komai. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. A ce ina likita, a ɗauke ka a kai ka gaban likita, a ce ai ƙasa kaza ta yi kaɗan. Najeriya baka ja zo a ce wallahi mutum a Ingila ya mutu a asibiti, a gaban Turawa kuma a asibiti, amma ya mutu a can. A ce a Indiya ya mutu a asibiti. Gogaggun da wani in zai yi aiki sai ya bugi ƙirjin cewar ya yi aiki sama da 100 bai taɓa yi an mutu ba, saboda haka in muka yi za a tashi, haka suke faɗa, kuma wallahi aikin a mutu. Ha? Haka za a dawo a ɗauko gawar, ana kuka ana komai, a dawo da ita. Likitan ma da yake duba ka, mara lafiya fa na kwance yana jira likita ya zo ya duba shi, likitan zai mutu. Jai likitan nan ya mutu, sai dai ka tashi ka canja asibiti. Kaga magana ta kare kenan. Eh? To Allah kenan. Na wanda teacher da ya ce yana kwance a asibiti kawai da mutane a jere, gadon farko ya mutu, na biyu ya mutu, na uku ya mutu, ya ga saura shi, ya tashi ya haɗa kayansa ya bar asibitin. Ce ina ya gana ta mutu ana biyo layi da likitan da kowa da ba yadda za a yi. Shi yasa Allah ya ce wane ne ya mallaki wani abu wanda zai iya in Allah ya ɗauki ran Isa ɗan Maryam ɗin, ya ɗauki ran mahaifiyar tasa da duk jama'ar duniya baki ɗaya. Ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Na Allah ne mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya so ne. Yanda Allah ya so haka yake halitta. In ya so ya yi ka mace, in ya so ya yi ka namiji, in ya so ya yi ka fari, in ya so ya yi ka baki, in ya so ya yi ka dogo, ya so ya yi ka gajere. Eh, haka Allah yake yi. Ba yanda ka so haka ake yin ka ba. Eh, dan wani malam da yana da a ce za a bashi zabi ba haka ba zai da ayo shi haka ba. Da sai ya ce ai can za a yi shi tsakiyar Larabawa, a yi shi Balarabe. Da shi ma Balaraban an gaya maka da za a tambaye shi ma a nan za a yi shi. Shi wani gurin zai faɗa. Shi ma baturan da kake gani yana bari kana gani ina ba a ce kai bature ne. To shi ma da za a tambaye shi, shi ma wani abin wani gurin yake so a yi shi ma. Amma shi Allah da yake fa'alul lima yuridu ne, ya tsara kowa ya yi shi a yadda ya so, a hakan nan duk yadda ka ganka akwai alkhairin da yake tare da kai. Kuma Allah yana da dalilin da yasa ya ka a haka. Allah ya yi ki a mace ne, yana da dalili. Kasanto ki a haka shine mafi alkhairi. Allah ya yi ka a namiji ne, yana da dalili. Kasantuwar ka a haka shine mafi alkhairi. Allah ya yi ka talaka ne, baka da kuɗi, kana ganin ya aka yi haka. To shi Allah yana da dalilin da yasa ya yi ka haka. An gane? Allah ya yi ka da kuɗi ne, yana da dalilin da yasa ya yi ka haka. Wani abu ne kake ganin kai inda an ka san mutum aka zo za a zuga mutum sai a ce kamar shi ya kansa, ko ce yanda ka san ita ta kanta. To da zai kan nashi yanda kake gani din ba haka zai yi ba. Yana da yadda zai yi. To shi Allah ya khluqu ma yasha'u. Fa tabarakallahu ne ahsanul khaliqina. Allah ya fi kowa iya kyautata halitta. Kai da kanka da za a baka dama a ce kai kanka, wallahi baka yi saka kai haka kyau ba.
A to malam, ka gwada mana tun daga yanzu wata ranka yau kanka aski. Ai yana da wahala ya zama ɗaya da yadda wani zai maka, saboda ai baka ganin ƙeyar ka, ai sai ka sa mudubi. To a ce babu mudubi yanzu, in ba mudubi ba, ka taba ganin ƙeyar ka? Ka taba ganin bayan ka? To ya zaka yi tunda baka taba gani ba? Kaga baka taba gani ba. Amma shi Allah da yayi ka gaba ɗaya yana ganin ka ne, haka yake so yi ka. To shine ya khluqu ma yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Me suka ce, Alaramma? Wa qalat
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Qul.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟
Na'am.
بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah ya ce wa qalatil yahud wan nasara nahnu abana'ullahi wa ahibba'uhu. Wa qalatil yahud, fadan yahudu, wan nasara da nasara, nahnu abana'ullahi, suka ce mu ne ƴaƴan Allah, wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoyansa. Ka ji fa, anan sun hadu, amma akwai inda suka rabu. Ka koma suratul Baqara: wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Wannan ya ce ai rabu da su, wayannan ba akan komai suke ba, ba addini suke ba. Wannan ya je ya ce rabu da su, ba addini suke ba, kuma duka suna karanta littafi. Nan kuma sai suka hada baki suka ce to wai su ne ƴaƴan Allah. Dama tahsibuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin suna tare ne, amma zukatan na rarrabe. An gane? Sun fi mu iya zama ne, sun fi mu iya mu'amala ne. Wannan ina gaya maka ne da nassin Alkur'ani fa. Kiristoci da Yahudu sun fi musulmai iya mu'amala, sun fi musulmai son juna, sun fi musulmai ɓoye matsalarsu. Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Anan ne kadai Allah ya ce musulmai su koyi da arna, saboda sun fi mu iyawa. Duk wannan bambance-bambancen addinin da kake gani a cikin su akwai shi. Ka je coci coci mana, akwai Roman, akwai Catholic, akwai, zaka ji su daban-daban, amma ba za ka taba ji sun yi fada ba. Kai ko ƙalubale a junansu ba za ka ji suna yi ba, ba za ka ji suna debate ba tare da wannan bambance-bambancen. Haka nan Yahudawan suna da nasu bambance-bambancen, ba za ka ji suna wannan ba. Amma mu musulmai ba, tun ya hauduro ce kafiri, arne ne, kaza kaza ne, dan bid'a ne, makiyin annabi ya yi kaza, mushriki. Ba mushriki fa, yana sallah, yana sallah fa, yana karanta Qur'ani, yana komai komai, mushriki. Ha, to wannan shine abin da yake cikin musulmai. Shi yasa anan dubi yadda suka hadu da Kiristoci da Yahudawa. An gane? Suka ce su ne ‘ya'yan Allah kuma su ne masoya Allah. To sai Allah ya ruguje magana, ya ce ƙul, ka ce, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, to me yasa Allah zai muku azaba da laifikanku? Bal, kai dai bari, antum basharun mimman khalaqa, wato kai din, ku din da kuke gani mutane ne daga abin da ya halitta. Eh, cikin halittun Allah ne, wasu mutane ne daga cikin waɗanda ya halitta. Tunda inda ku ‘ya'yan Allah ne, ta yaya Allah zai kona ɗansa? Eh? Ai shi Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A wani gurin aka ce wa lam takul lahu sahiba. Ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da dangi, ba shi da ‘yan uwa. Ka san malam, in kana da waɗannan ba komai kake son yi yiwu ba. Eh, akwai abin da in ka zo za ka yi wajen babanka, za a kai ka ƙara, ya ce kai zo nan, ba masu rashin mutunci. Baba lallaba ka zai ce kai ƙara jin wannan magana. Ce baba ya ce rufe mun baki, ina faɗa kana faɗa, ko magana ta wuce kenan. Wallahi duk gaskiya ka sai ka mata. Wani wajen mahaifiyarsa za a je.
Magana ta wuce. Wani wajen matar shi za a je a ce, "Hajiya," ce, "Na'am." Ce, "Kin ji abin da Alhaji ya ce?" Ce, "A sai kun faɗa." Ce, "Wallahi ce ai zai yi kaza, zai yi kaza." Shi Alhaji na ce banni da shi. Eh, sai ya dawo gida malam abe wani farfesu da kunun zaki malam. Sai an kawo mai ya kurba ci za a ce, "Wallahi girkin nan yayi daɗi." Ya ce, "Allah malam." Ce, "Wallahi tallahi." Ce, "Wai na ji wani labari." Ce aka ce an zo an yi kaza, an yi kaza. Rabu da su, ai ba su san da ba. Ce, "A Alhaji, kai fa babban mutum ne. Ba san ka da haka ba." Shikenan an rushe magana malam. Ce, "To kun ci albarkacin hajiya." Shikenan magana ta wuce. Eh, wani kuma wajen sirikin shi za a kai shi. A ce baba ya ce, "Sirikin ka fa wallahi tallahi ai mana kamun kafa. Ya ce sai an yi kaza, an yi kaza." A ce, "Wane?" Ya ce eh. Ya ce, "To ai ƴata yake aure yanzu haka, ƴaƴansu kaza. Kuma ci yaron kirki ne, tunda suke tare ba mu taba jin matsala ba. Kuma yana sauraron mu, ka ƙyale shi, za mu yi magana da shi." Shi da kanshi zaka ji na cewa, "Wallahi sirki na suka je suka faɗa." Saboda ya san maganar an je inda dole sai ta mutu. To wallahi kara ta wajen sirki na suka je suka faɗa. To shi Allah duk ba shi da wannan. Shi yasa ko ka bi shi ko ka gane kuranka, kawai iya magana kenan. Ba ta inda zaka kama kafa. Bi shi kam shine magana. Shi yasa ya ce bal antum basharun mimman khalaqa. Aka ƙaryata abin da suka faɗa, ya ce ku fa mutane ne daga cikin halittunsa kawai. Ya gafiru liman yasha'u, yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, yana azaba ga wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, na Allah ne mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wa ilaihi al-masir, sannan makoma wurin su take. Saman nan da kake gani gaba ɗaya Allah ne yake mulkarta. Ƙasan nan da kake gani gaba ɗaya Allah ne yake mulkarta. Duk duniyar nan da kake gani Allah ne yake mulkarta. Amma duk inda kaga wani sarki ko wani shugaba yana da iya inda yake mulka. Sai ka ji an ce shugaban ƙasar Najeriya ko shugaban ƙasar Iran, sarkin Kano, eh? Sarkin Makka. Daga an fita daga Makka shi ba sarkin ko ina ba ne. Sarkin Makka ne, sarkin Kano, Sarkin Zazzau, haka zaka ji ana faɗa. Kawai da kaji ana shugaban majalisar ɗinkin duniya, ai ita ma majalisar ɗinkin duniya akwai wanda suka yi mata bori ai. Ai ba kowa ne ya daina ƙarƙashin ta ba. Akwai wanda su suna ganin cewar su ba a isa a mulke su ba. Kuma an buga da su, sai dai in an buga a ce ku shiga hankalinku, a ci gaba da mulkin babu su kuma. Haka yake faruwa. Ko tsakanin Saudiya da Iran, dan kwanan nan dubi abin da ya faru mana. Jirgin shugaban kasa ne guda ya tashi ba. Ya tafi sama, ya tafi sama, kawai suka batar da shi. Sai can kawai da suka ga dama bayan awa ɗaya ba sai ina yake ba, sannan suka yi dai sako. Ya sako ya ce wallahi ka su kara mai haka. To da sun ga dama za ka sako ne? Wanda ya ɗauke ka sama da awa guda ba a san ina kake ba, kana sama. Ya batar da network ɗinka, an daina ganin ka, neman duniya duk technology America sun rasa ina kake. Kuma shugaban kasa daga baya yadda ka sako. Kuma ka ce wa kai wai shiga hankali shi. Ai kai ka san wannan borin kunya ne kawai ake. Saboda dai kansu ce an fi ƙarfin mu ne ko su ce a zo a yi abin nan. Shi yasa wani lokacin in aka gwabza yaƙin aka gwabza sai ka ji an ce to an hau teburin sulhu a tsagaita wuta. Saboda kowa ya gano cewar wane ma fa ba kan wallasa ba ne. Saboda haka in ana so abin yayi yanzu sai dai a zauna a yi sulhu a tsagaita wuta. Eh? To shi yasa duk mulki in ba na Allah ba ne yana da iyaka. Duk yadda kaji ana zuga mutum, ai shine wane, suna da missile guda kaza, suna da nukiliya, sun saita wani makami ya kalli ƙasa kaza, sannan suna da makamin da zai harbo jirgi, suna da wanda in an harbo za su sako da makamin, suna wallahi wani in ya harbo nashi sai ya zo. Kwanakin baya baka ji Isra'ila tana a shiga cikin bank a buya ba, ramukan su na ƙasa suna kowa ya gudu ya buya. Saboda me? Suna karawa da waɗanda suke sa'anninsu ne a ƙarfi, ba a ƙarƙashin su suke ba. To amma Allah shi kaɗai ne wa huwal qahiru fawqa ibadi. Shine zai bankara ka. Shine aljabbaru. Ya kwantar da kai malam. Babu lafiya ka kasa motsi. Duk kuɗin ka su kare. Ba a daure ka ba ko ba za ka iya tashi ba. Sai Allah. Duk inda za ka je malam ta je a ce wallahi malam likita ya zauna da kai ce kai Allah ya ce idan ka ba zai gyaru ba. Malam likita ya gaya maka wannan. Ce kai idan ka ko ina ka je ba zai gyaru ba.
Saboda akwai wani sinadari a ciki yayi kaza ya kare ko ba a samun sa, in an samu ba zai iya affecting kaza, ayi kaza ya damu ƙwaƙwalwa ka, ya damu wata jijiya ta tafi kaza. Saboda haka in kana so ka takaita matsalar, ka tsaya ba ido. Wannan shine fa. Ko likita mala, in ka haɗu da likita mara lissafi ya ce maka saura wata 3 ka mutu. Eh? Ka san likita yana yin wannan fa. Billahi lazi malam. Ya ce saura wata 3. Malam ya daga maka hankali, ya mai da kai ta mata ufi dai da kuma salatata ayyam kenan. Yanda aka yi saboda kai ma ya maka. Kuma wata kila shi ba kafin wata 3 shi ma ya mutu. Amma ya firgita ka. Ka dawo kana da saura wata 3. An yi kwana ɗaya, sai da saura kwana 89. An yi kwana 2, saura kwana 88, kana nan kana irga. Saura sati ɗaya. Kawai Allah ya ga dama sai sati ɗaya ya zo sai ka ji ka lafiya lau. Ka kwanta kana ta jira. Ka ƙara sati ɗaya ka sai je ka fara zage zage. Cewa mutumin banza haka ya ce ba ido na idan sai ya ce mu mai saura wata 3. To Allah ya ga dama shi da kanshi sai ka koma ya auna ka ya ce Alhaji mai ka sha ne? Wani magani ka sha? Ka ce ba komai, addu'a kawai nake cewa. Ai lokacin da ka zo ciwon ka ya kai mataki kaza, kodarka ta yi failing, hantarka ta yi kaza, zuciyarka ta yi kwala, an yi kaza, jijiya kaza ta haɗe, jini ya haɗe da ƙwaƙwalwa, ai amma yanzu na gani babu wani magani ka sha. Ce wallahi kawai addu'a nake, salatin annabi ne kawai. Ce to yake salatin? Eh, shi ma zai koya, zai wa annabi salati shi ma ya samu lafiya. To shi Allah shi ne wanda yake yin yadda ya so, shi yake zartar da duk abin da ya so. In ba haka ba, kai duk inda kake kana da iya inda kake mulka. Shi yasa ya ce maka walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir, makoma zuwa gare shi take. Allah ya ce ya ahlal kitabi,
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ya abin yake?
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Malam, ka ji wata babbar magana a wannan gurin. Babbar magana ce. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, haqiqa tabbas manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana bayyanawa a gare ku, yana muku bayani. A wani lokaci? Yace ala fatiratin minar rusuli, a wani lokaci na yankewar manzanni, a lokacin da babu annabi. An gane magana take gurin nan? Ala fatratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana, dan kar ku ce an taqulu ɗin nan, ai Allah taqulu ne. Akwai la wadda take wato ma'anawiya, lamun ne ma'anawi. Allah taqulu ma ja'ana, dan kar ku ce, wadda take wato khattance la lafzan, ko kace lafzan ce la khattan, ba wanda ake rubuta kamar yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ai Allah tadillu ne. Ka san wani gurin ana ƙarin wani harafi, wani gurin ana ragewa. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, kamar wala yaba shuhada'u idza ma du'u, ai wala yaba shuhada'u idza du'u ne, sai aka sa ma za'ida ya zama idza ma du'u. To wani gurin kaman ka ce wa alal ladina yutiqunahu, ai wa alal ladina la yutiqunahu ne. Haka ma'ana za ta baka, wanda ba za su iya ba, ai la yutiqunahu, ba su da ikon yi. Inda yutiqunahu za su iya ne, to ai ba za a ce su fansa da abinci miskinai ba. Yubayyinu Allahu lakum, Allah yana muku bayani an tadillu, ai Allah tadillu, dan kar ku bata, ba wai an tadillu dan ku bata ba. Ai Allah ba zai maka bayani dan ka bata ba. Haka dole ma'anar za ta baka. To shi yasa ne ya ce an taqulu, dan kar ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, ba wani mai bishara ko wani mai gargaɗi da ya zo mana. Ka san duniya tana tafiya akan abu biyu ne, bishara da gargaɗi. Dan adam baya tafiwa da iya zafi, sannan dan adam baya tafiwa da iya sanyi. Wani in ka mai iya sanyi ba zai ba, wani in ka mai iya zafi ba zai ba. Dole sai ka zama wato tsakanin zafi da kuma sanyi. To nan gurin da ya ce ala fatratin minar rusuli, Lokacin yankewar manzanni, ana so a nuna maka cewar lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo babu wani annabi. An fahimci wannan? Shi kadai ne ya zo babu wani annabi. Kuma a lokacin nan da ya zo maraya ne. Domin mai Allah ya ce mai, alam ya jirka yatiman fa'awa. Allah ya same ka maraya ne kai sai ya taro ka. An gane? To yanzu maraya yana da iyaye kenan? Bai da iyaye ko? Sannan Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zama muna azaba ba har sai mun aika annabi yayi wa'azi ba a yarda ba sannan mu azaba ko? An gane? To da wasu shaidanun mutane suka zo suke ce mana wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. To a gaya mana wani annabi ne ya zo ya musu wa'azi ba su yarda ba, tun da gashi Allah ya ce lokacin da babu manzanni aka taso shi kuma maraya ne. An gane? Na farko dai babu manzanni, kaga babu annabin da yawa iyayensa wa'azi, dan shi maraya ne kan ya zama annabi sun bar duniya, tunda maraya ne shi. Alamatar ta minar rusuli babu annabi. To sannan Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma yi wa mutum azaba sai in mun aika mai annabi bai yadda ba. To su ba a aiko musu annabi ba, to wace azaba za a yi musu? Allah ne fa ya faɗa a suratu Yasin ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum, dan kai gargaɗi ga mutanen da ba a yi wa iyayensu gargaɗi ba. Iyayen wannan mutanen da zamanin manzon Allah da manzon Allah duk ba a yi wa iyayensu wa'azi ba. To tunda ba a yi wa iyayensu wa'azi ba, azaban me za a yi musu? Ha? Ai annabi ya nemi ya yi wa mahaifiyarsa, ya nema wa mahaifiyarsa gafara, an ce Allah ya ki mai izini kar yayi. Kuma ga Allah yana cewa yi wa iyayenka addu'a, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Iyayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake cewa fa yayi musu addu'a, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kace Allah irhamhuma, ji kansu su biyun nan, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina dan yaro. Annabi aka gaya wa wannan maganar. Sannan Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina. Baya yiwuwa ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara wa mushrikai. Sannan shi kuma an ce ya nemi gafara gare su, to ta ina suka zama mushrikai, ta ina za su shiga wuta? Babu hujja malam, ba ku tadabburin alqur'ani, ka ɗauko wata magana a rasa kanta. To shi yasa muka gaya maka mu duk wanda ya ce mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai su wuta, ba ran da za mu fahimce shi. Muna faɗan wannan da babban murya a kowace kafa ta yada labarai, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan aljanna ne, ba abin da zai kai su wuta, dan ba a turo musu annabi ba, ba a yi musu wa'azi ba, kuma Allah ya ce annabi ya yi musu addu'a, kuma annabi baya wa kafiri addu'a, baya nema wa kafiri gafara. Maganar iyayen annabi na wuta wannan ƙarya ne, kowaye ya faɗa ƙarya ne. Ba wanda ya kai mahaifan manzon Allah a gurinmu, babu shi. Ba wanda ya kai darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan halittun Allah. Shi yasa muna nuna yatsa a ko ina in dai akan mahaifan manzon Allah ne, muna faɗa da babban murya, ba mu yadda wani mahaluki ya ce suna wuta ba, kowaye shi. Wannan magana in an faɗe ta ma an ce annabi ne ya faɗa, mun san ƙarya ne, sharri aka yi wa manzon Allah. Annabi ba zai taɓa faɗan wannan magana ba. Ka gaya mu yanzu dan Allah, ko da a ce mutum ba ma annabi ba ya tabbatar iyayensa ba musulmai ba ne, ka taɓa jin ya fito bai da jama'a ya ce jama'a iyaye na fara wuta? Ka taɓa ji? Ko wanda ya musulunta ya bar iyayensa a kafirci, ka taɓa jin ya fito ya faɗi wannan magana? Ai magana ce mara daɗi. Waye ba zai so a ce mahaifinsa? Ai duk wanda kaga mahaifinsa ba aljanna ba, a san ran shi ba. Kuma ai ba magana faɗa bace, ba maganar faɗa bace. Me ribar faɗa? Me ribar faɗa? Saboda haka wannan magana shaci faɗi ce, ƙanzan kurege ce, kundin ka ce, ba mu ba ita, ba manzon Allah ba wannan magana, babu alƙur'ani ba wannan magana. Kuma duk mutumin kirki babu shi ba wannan magana. Ba yadda za a ce mahaifan manzon Allah na wuta, kana mutumin kirki baka ji tsikar jikinka ta tashi ba. Ai magana babu tsafta. Saboda haka Allah ya datar da mu. Yace an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, faqad ja'akum bashirun wa nadhir.
Lalle hakika mai bushara da gargaɗi ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Mu karasa halar mana.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wa ataykum Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Musa ya faɗa wa mutanansa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, tunda dai ya sanya annabawa a cikin ku, waja'alakum muluka, ya sanya ku kuka zama shugabanni masu mulki. Eh? Ka san bani Isra'ila Allah ya musu wannan darajar. Annabawa da yawa zaka ga daga cikin su ne. Su Annabi Musa daga cikin su ne. Eh? Su annabi wato Yaqub daga cikin su ne. Su annabi wato a shi annabi Yaqub daga shine Isra'ila ko ake cewa bani Isra'ila shine mahaifin nasu. Su Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman da sauran annabawa da yawa. Iz ja'ala fikum anbiya, ya sanya annabawa da yawa daga cikin ku. Waja'alakum muluka, ya har yanzu su suke mulkin duniya. Malam, bankunan duniya duka nasu ne, ko kaki ko kaso sai ka ba su ajiye kuɗi. Ba dai kana kai kuɗi banki ba, bani Isra'ila ka kaiwa. Su yi jirgi ka hau, bani Isra'ila ne. Eh, yayi magani ka sha, ba ka da lafiya, ka je ka mika cikin ka ya farke. In ya ga dama Allah ba za ka tashi ba. Ya maka operation. Duk yanda kuke da aminci da matarka, ai baka taba cewa ta yi ma operation ba ko? Sai da ka san ba aikin ta ba ne, ai ba ta iya ba. Tana yankawa ka san ba za ka tashi ba ai. Amma shi zaka je ka mika cikin ka ya yanka ya fede ya dinke, ya baka magani ya ce ci gaba da shan wannan, ka ci gaba da sha, ya ce bayan wata ɗaya ka dawo, kuma ka dawo. Ya zo kawai ya zuƙo wani ruwa a sirinji ya ce juya, ya danna maka shi, billahi lazi. Bani Isra'ila kenan. Ya yi maka abubuwan ci ka kama ci, kai da kanka zaka dawo ka ce wallahi wannan kifin dan waje ne, kai ka buɗe ka kama ci. Ce wannan biskit din ba dai daɗi ba, daga waje ake kawo shi. Eh? Ya ma riga ka sa, ya mota ka hau, ya jirgi ka hau. Abubuwan ma kun fiye da nasu. Ce wannan fanka a ce ai ta waje ce, ce ai ta Najeriya ce, ka ce kai ba ta waje, kai ma ka fi son ta waje. To banu Isra'ila kenan. Allah ya sa suka zama su suke mulkin duniya. Sai ka ji an ce akwai G7, akwai ɓangaren Europe, akwai America, su za su jawo duniya kunne a ce kar wanda ya yi kaza. Ka ji an ce sun kama shugaban ƙasa. Kwanan nan ba shugaban ƙasar Venezuela suka je suka ɗauko ba, a ƙasarsa suka kamo shi. Malam ka duba ka gani, shugaban ƙasa su kama shi su ɗaure, su rataye shugaban ƙasa. In ba masu mulkin duniya ba waye sai wannan? To shi yasa Allah ya ba su mulki, ya ba su annabawa da yawa. Har ya ce wa atakum ma lam yuti ahadun min alalamin, ya ba ku abin da bai taba ba wani halitta ba a duniya. Shi yasa ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. Na fifita ku akan dukkan halittu baki ɗaya. Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Ya ba su abin da bai taba ba kowa ba. Allah yana tuna musu ni'imar da ya musu. Yace ya qaumi dukhul ardh allati
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
wala tartaddu Me suka ce? Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Za su shiga.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
In sun fita fa?
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
To kaji abin da Annabi Musa yake ƙara gaya musu, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na. Malam ka san daga annabawa, in kana bin kisar annabawa zaka ji malam sun yi fama da mutane masu masifar taurin kai. Malam ka duba Annabi Musa yadda ya riƙa fama. Nan fa ba da Fir'auna ba ne fa yake. Da jama'arsa ne fa wanda yake ganin yana tare da su fa. A wani gurin zaka je yana fama da Fir'auna. Wani gurin ka ji Annabi Musa yana fama da Karuna.
Wani gurin ka ji mabiyan nashi ne su Samiri ne ake fama. Samiri malam ya tara mutane kawai ya musu Allah, Annabi Musa baya nan. Yace faqalu hadha ilahu kuma ilahu Musa fa nasi. Yace wannan Allah ku ne kuma Allah Musa ne, manta shi. Wai ka ji ya manta Allah ya tafi. Ka ji shakiyanci malam. Wai daga cikin mabiya ne fa. Can kuma shi Fir'auna kuma ya zauna yana faqala ana rabbukum al'ala. Yace shi kuma shine Allah. Kai har ya ce ai mai hanya asbaba samawati fa hadha ila ilahi Musa. Yace tunda ka ce kana da Allah a sama, ai hanya zan je in samu Allah. Shi kuma Karuna ya fito yake cewa wane ne ya kai ni? Waye ya kai shi yake faɗa? Yake cewa an kawo an bashi dukiya. Annabi Musa ya fama da waɗannan mutanen. To kaji su kuma wasu nan su ma ana gwagwarmaya da su. Fama iri-iri malam. Duk inda ya je shi baya hutawa. Inda ya gudu din yake ganin ya je ya huta, aka hada shi da kiwo. Eh, an ce shekara 8, in ya kai 10 ma ba laifi. Za a ba shi aure. A'a. Ya dawo aka zo aka tara mai matsafa. To wannan fa shine. An gama matsafan suka yi imani da shi, aka ce shine babban su. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sir. Ashe shine babban ku, shi ya koya muku zafin ba. Wai Fir'auna ne yake cewa ya kala ana mantu bi kawala ana zan lakum. Kuka yi imani da shi kafin da ya muku izini. Wai Fir'auna ne zai yi izini a ba Annabi Musa. To ka ji nan gurin ba. An zo gashi ya qawmi dukulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Yace mutane na ku shiga ƙasa a ban tsarkakewa wadda Allah ya wajabta a gare ku. Yace wala tartaddu ala adbarikum. Kar ku juya baya, ku ba da baya, fatan kalibu khasirina, sai ku zama masu hasara. Kai malam yana ta musu wa'azi kamar suna yadda. Kalu ya Musa inna fiha qauman jabbirin. Suka ce kai Musa, a cikin wannan garin fa akwai mutane masu ƙarfi, akwai ƙarfafan mutane masu ƙarfin iko. Wa inna lan nadkhulaha, mu baka sani ba za mu taba shiga wannan garin ba ta ya karju min sai fita suka yi. Fa in ya karju min fa inna dakiluna, in sun fita ne za mu shiga. To an ce ka je kai wa'azi, su za ka yi wa'azin kuma ka ce sai ba sa nan za ka je, to wa za ka yi wa? Ha? An ce ka mabara wannan ka ce to tsaya ya gudu. Tsaya ya gudu sai in je. Ha? Kamar irin Najeriya, baya samun ɗin Najeriya. A zo ana gobara, kaga sai ta mutu sannan za su zo kashewa. Ko? A yana faruwa. Duk da dai su ma wani lokacin ba laifinsu ba ne. Hukuma ce ba ta samun musu da wadatattun kayan aiki. Ko mutanen su tare hanyar inda za su shiga. Kowa ya zo ya baje hajinsa akan hanya. Wannan duka yana faruwa. To kaji su ma ana so su je su yi wa'azi ne, sun ce wai sai masu ƙarfi a garin su mutu sannan za su je. To mallam haka zaka ji annabawa suna ta fama. Ka ji annabi Lut, bakin mala'iku yayi, aka zo za a kama mala'iku a yi fasikanci da su. Annabi Shu'aibu ka so aka yi walau rahaduka la rajamnak. Rajamu ake so a yi mai. Shi Annabi Shu'aibu. Shi kuma fa an zo ne fa bakin yana ƙoƙarin a rabu da su, har yana law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Kawai suka zo wajen bakin. Ka ji shi kuma Annabi Salihu taguwa ce. Allah ya turo shi da ita, ya ce a bata dama su sha ruwa, suka je suka soke ta. Haka zaka ji ana ta gaddama. Ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Bala annabawan Allah sun yi fama. Shi yasa in dai ka hau kan layin kai ma ba za ka huta ba. Ka daina ji a ranka wai akwai yadda za a yi ka huta, sai dai ba kan layin kake ba. Kana cikin fama da wannan, zaka koma yi da wannan. Kana cikin fama da wannan, zaka koma yi da wannan. Duk bayani da zalakar harshe da Allah ya ba Annabi Shu'aibu, malam ka ji iya bayani irin na Annabi Shu'aibu. Ha? Yana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. In uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yana wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqiya an yusibukum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hud aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum bi. Yana ta musu bayanai. Amma a ƙarshe suka ce kai Shu'aibu, ya Shu'aibu, ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Mu duk abin da kake faɗa ba ma ganewa.
To ka gaya mu bayanin da za a yi musu gani. Saboda haka Allah ya datar da mu. Ina ganin tunda mun zo ƙarshen izu za mu dakata a nan. In Allah ya kai mu zuwa gobe, mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara mana ɗaukaka da nisan kwana da ci gaba mai ɗorewa. Dukkan masu matsaloli a cikinmu Allah ya yaye musu. Allah ya kawo kowa ci gaba. Allah ya kawo mana arziki mai ɗorewa. Allah ka raba mu da kakanika yi. Allah ka raba mu da dana sani. Allah ka raba mu da hawa igiyar zato. Allah ka raba mu da musibin zamani. Allah ka raba mu da ƙalubalen rayuwa na zahiri da baɗini. Duk wanda suke cikin matsaloli Allah ka yaye musu. Wanda suke da bukatu Allah ka biya musu. Allah ka yi mana maganin maƙiyanmu a duk inda suke. Allah kar ka ba wa maƙiyanmu damar yi mana dariya. Allah ka zauna da mu lafiya. Duk abin da yake damu Allah ka yaye mana. Masu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ka mana arziki mai yalwa. Dukkan wani abun alkhairi da muke buƙata a rayuwarmu Allah kawo mana shi. Allah kawo mana arziki mai dorewa. Allah ka raba mu da damuwa ta zahiri da ta baɗini. Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah ka tara mu ka tayar da mu tare da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil